Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Jagoran adawa Tchiroma Bakary ya jaddada samun nasara a zaɓen Kamaru a wani ne da tashe-tashen hankula suka ta'azzara a faɗin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya cire sunan Maryam Sanda da kuma wasu dilolin ƙwaya daga cikin jerin mutanen da yi wa afuwa kai tsaye. Rundunar 'yan sandan Tanzania ta yi shelar kafa dokar hana fita biyu bayan boran da ɗaruruwan mutane ke yi a sassan ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A ƙasar Kamaru, yayin da hukumomi ke ɗaura alhakin asarar rayuka da dukiyoyi da aka samu sakamakon zanga-zangar da ake yi a sassan ƙasar kan jagoran adawa Issa Tchiroma Bakary, tsohon ministan na Paul Biya ya jaddada samun nasara a zaɓen da ya gudana tare da watsi da sakamakon da kotun fasalta tsarin mulki ta fitar. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar.
Le Conseil constitutionnel vient de proclamer des résultats tronqués.
Kotun tsarin mulki ta sanar da sakamakon zaɓe wajen bayyana shugaba mai barin gado Paul Biya matsayin wanda ya yi nasara. Da wannan mataki ta kauce daga matsayarta ta mai tabbatar da gaskiya da demokuraɗiyya, ta zaɓi zama 'yar amshin shatar gwamnati maƙiya ga al'umma, alhali gaskiyar da ta fito daga akwatunan zaɓe a bayyane take. Da haka nake amfani da wannan dama domin girmama 'yan uwanmu maza da mata da jami'an tsaro ƙarƙashin azzalumar gwamnati suka kashe kawai don sun gudanar da zanga-zangar lumana. Muna kira da a kawo ƙarshen waɗannan ayyukan ta'addanci na kashe-kashe da kuma kama mutane ba bisa ka'ida ba, ko yi mana barazana da tsoratarwa. Zubar da jinin 'yan ƙasa domin ci gaba da riƙe mulki laifukan cin zarafi ne ga al'ummar Kamaru da kuma ɗan Adam. Ina bayyanawa da babbar murya, jama'a ba za su karaya ba, ba za su ja da baya ba, ba za kuma mu miƙa wuya ba, za mu ci gaba da tsayin daka har sai mun kai ga nasara.
Continuerons à résister jusqu'à la victoire.
Fassarar kalaman jagoran adawa a Kamaru Issa Tchiroma. To a Kamarun, gwamnatin wato gwamnan jihar Littoral Samuel Duwuni ya ce akalla mutane 200 aka kama waɗanda ke da alaƙa da tashe-tashen hankula da aka samu a sassan ƙasar bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Gwamnan da ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Talatar nan ya nemi al'ummar ƙasar su jajirce domin suna ci gaba da baza jami'an tsaro da za su tabbatar da zaman lafiya. Mazauna yankuna da dama, ciki har da ɗalibai, sun ƙaurace fita waje saboda fargabar halin da za su tsinci kansu sakamakon zanga-zangar adawa da nasarar Paul Biya a zaɓen na watan nan da ke ci gaba da wakana. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sunan Maryam Sanda, wadda ke zaman jiran hukuncin kisa bayan samunta da laifin kashe mijinta, daga cikin jerin waɗanda yi wa afuwa a kwanakin baya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan mataki na afuwa da shugaban ya yi ya fuskanci suka daga ɓangarori da dama na ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta, lamarin da ake ganin ya janyo hankalin gwamnati wajen sake waiwayar afuwar da ta yi. Wata sanarwa da mataimakin shugaban kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ce shugaba Tinubu ya janye sunan Maryam Sanda da ke jiran tsammani daga jerin mutanen da suka samu afuwa. Sanarwar ta ce Maryam Sanda za ta ci gaba da zaman gidan yari har na tsawon shekaru 6 maimakon ta fuskanci hukuncin kisan da aka yanke mata ta hanyar rataya tun farko. Mutum 50 ne shugaban ya cire sunayensu daga cikin waɗanda ya yi wa afuwar, waɗanda suka ƙunshi mutanen da aka samu da aikata laifukan dillancin miyagun ƙwayoyi da kuma garkuwa da mutane. A farkon watan nan na Oktoba ne Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu mutum 175 afuwa da suka hada da matattu da kuma masu rai.
Najeriya ta tafka asarar kuɗin da ya kai naira biliyan 366 sakamakon rufe matatar man Fatakwal da aka yi watanni 5 bayan maƙudan kuɗaɗen da aka kashe wajen gyara ta. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai.
A shekara ta 2024, kamfanin NNPCL ya sake buɗe matatar mai ta Fatakwal, sai dai bayan 'yan watanni kaɗan an sake rufe matatar man ɗin bisa ga bayanan hukumar NNPCL cewa za a yi wasu gyare-gyare. Shin kuwa ina aka kwana dangane da wannan gyaran? Ga abin da ɗaya daga cikin ma'aikatan da ya nemi na saka sunansa ke cewa.
Abun takaici ne ganin cewa babu wani aiki da ake a wajen a wannan lokaci. Ma'aikata sun janye kansu, suna kokawa cewa ana fama da ƙarancin kuɗi da rashin kulawa.
Kazalika, ɗaya daga cikin injiniyoyin da suka yi aiki a wajen ya tabbatar min cewa idan har ana son a cimma abin da ake so daga matatar man ɗin, dole sai an yi aiki tuƙuru.
It's not just turnaround maintenance, it's a big brother of
Ba ƙaramin gyara ba ne matatar ke buƙata. Aiki ne za a yi tuƙuru a wannan lokaci. Dawo da matatar zuwa matsayin sabuwa. Wannan ƙoƙari zai tabbatar da cewa matatar za ta yi aiki aƙalla kashi 90 cikin 100.
Capacity and beyond.
Matatar man ɗin za ta iya tace gangar ɗanyen mai 60,000, wanda zai yi daidai da lita miliyan 1.400 na fetur, lita 900,000 na kalanzir da lita miliyan 1.5 na diesel a kullum. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum irin su Comrade Jamil Lawan na cewa wannan ba ƙaramin kuma baya ba ne ga tattalin arzikin ƙasa.
Ai rashin gyaran wayannan matatun ya daɗe yana kawo ma Najeriya koma baya, amma da yake shugabannin zaka duba kamar wani kasuwanci ake da rashin gyaran ma, abin da yasa zaka ga basu mai da hankali wajen gyaran ba kenan.
A ƙoƙarin da muka yi don jin daga bakin hukumomin kamfanin NNPCL ba mu samu nasara ba. Murtala da muka laba RFI.
Chadi da Jamhuriyar Nijar sun kaddamar da wani gagarumin shirin yi wa miliyoyin dabbobi allurar rigakafi domin kare su daga kamuwa da cutuka. A jiya Talata ne ministan kiwon Nijar Mahamane Ousmane da takwaransa na Chadi Abdulrahim Awad suka rattaba hannu kan yarjejeniyar a garin Difa da ke kudancin Nijar. Muhammad Annur Zodi, wani mai sana'ar kiwo a Jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Yankuna ne inda ake samun yawancin makiyaya da kuma inda bisashe suke shiga suna hita. Kenan a ɓangaren biyu, in an kashe aka yi shaushawa wani ɓangare, wani ɓangare ba a yi ba, kenan kamar an yi banza ne. Cutar kenan tana nan wani ɓangare, ka gani kenan zai zamanto in waɗancan makiyayan su sun ka shigo, cutar za ta zo ta kama waɗanga. Eh, kuma akwai yawancin makiyaya kuma dabbobi iri-iri kala-kala adda kwai. Kuma ga lokaci na gabatarwa na sanyi, a cikin shi ne wasu kuma cututtuka suke bullowa a lokacin sanyin nan, akwai wasu tari, akwai ƙeya da sauransu. Kenan abu ne wanda yake yana da muhimmanci ga makiyaya, saboda a maganin da kan shi kamar tsada gare shi, wanda makiyayan ba za su samu kamar karhin da za su yi su yi ma bisashen nasu ba, dole sai gwamnati ta sa hannu. Kuma wannan dubaran da an kai, fasaha da aka yi da gwamnati biyu suka tashi suka ba da hannu bisa shi, Nijar kawai a musamman tana kai dabbobi wajen miliyan 60 da wani abu.
Muhammad Annur Zodi, wani mai sana'ar kiwo a Nijar. A Mali, bayan da ƙungiyar nan ta masu da'awar jihadi da ke da alaƙa da Al-Qaida kuma Iyad Ag Ghali ke jagoranta ke ci gaba da sa matsin lamba a kewayen birnin Bamako. Yanzu haka a rashin mai ya kai hukumomin ƙasar dakatar da wasu ayyuka da suka hada da ɓangaren ilimi da sufuri. Jama'a a birnin Bamako na rayuwa cikin zulumi, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaida mana.
Komai kaga shi da mai. Don aka ce ba wuta, ba menene, ba mai, ba zirga-zirga, to ai kaga kuma abun ya lalace kenan kawai, sai dai du'ai. To gaskiya wannan abun ba a yau babban al'amari ne. Gaskiya wannan abun ba ma daɗin ji. Don irin haka ai kaga jama'a za su shiga cikin wahalhalu ba ƙarami ba. Wallahi talaka za su shiga cikin wahalhalu ba ƙarami ba. Wannan abun sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta, Allah ya gyara dai. Wannan mutane ya kamata gaskiya a san matakin da za a ɗauka musu. Abun dai haka haka dai zai zama gaskiya, ina gani haka ne. Abun harkan gwamnati dai shi Allah kawai. Kasan harkan gwamnati shi Allah. Kasan shugabanni ana son su gyara ƙasa, amma wasu za ga wanda za su ko nisaru na mara musu baya da sauransu su sa ta'addancin nan. Haka za ga yin to gaskiya wannan abun al'amarin da ba da mu samu da za ci.
Wani mazaunin birnin Bamako na Mali. Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke zama a Malin da su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar ta yammacin Afirka saboda yadda hararen mayaƙan JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida ke ƙara zafafa a wani ne da suka sanya haramcin shigar da man fetur ƙasar. Tun a farkon watan Satumba ne mayaƙan da ke ikirarin jihadi suka sanar da haramta shigar da man fetur ƙasar, lamarin da ya haddasa tsayawar al'amura cak. A ƙarshen makon da ya gabata ne kuma gwamnatin sojin Mali ta sanar da dakatar da manya da ƙananan makarantu a faɗin ƙasar na tsawon watanni 2 saboda ƙarancin mai. So labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar 'yan sandan Tanzania ta yi shelar kafa dokar hana fitar dare a dokacin Dar es Salaam, biyu bayan burin da ɗaruruwan mutane suka tayar a babban birnin ƙasar. Nuradu Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Zanga-zangar ta ɓarke ne a daidai lokacin da a yau Laraba ake kaɗa ƙuri'a kan zaɓen shugabancin ƙasar, wanda ake kyautata zaton shugaba mai ci Samia Suluhu Hassan za ta lashe, bayan hana ɗaukacin jagororin adawar ƙasar tsayawa takara da aka yi.
Rahotanni daga babban birnin na Tanzania sun ce kawo yanzu wani gungu daga cikin masu zanga-zangar ya ƙone wani ofishin 'yan sanda. A gefe guda kuma jami'an tsaro na ci gaba da artabu tsakaninsu da masu boran ta hanyar harba musu barkonan tsohuwa, yayin da su kuma masu tarzomar ke maida musu raddi ta hanyar jifa da duwatsu. Wakilin kamfanin dillancin labarai na AFP da ya shaida lamarin ya ce duk da ƙoƙarin 'yan sandan, sai da masu zanga-zangar suka tilasta musu ja da baya. Wasu majiyoyi dai sun rawaito cewar ana fuskantar tangardar sadarwar intanet a sassan ƙasar ta Tanzania, lamarin da ake kyautata zaton yana da alaƙa da ƙoƙarin daƙile yaduwar zanga-zangar ta masu adawa da shugaba Samia Suluhu, wadda suke zargi da murƙushe ɓangaren 'yan adawa ta hanyar garkame wasu 'yan takara da ka iya ƙalubalantar ta a zaɓen na yau.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce sun samu nasarar gano gawarwakin 'yanci rani akalla 19 bayan kifewar jirgin da ke ɗauke da su a yammacin birnin Tripoli na Libya, yayin da aka samu nasarar ceto rayukan wasu 90. Ƙungiyar reshen garin Sabratha da ke da nisan kilomita 76 daga babban birnin ƙasar Tripoli ta ce ta samu labarin kifewar jirgin ne da yammacin ranar Litinin, hakan ne yasa ta fara aikin ceto tun sanyin safiyar Talata. An ga hotunan yadda jami'an agaji ke ɗauko gawarwakin tare da sanya su a motar agaji. A gefe guda wasu jami'an na bayar da agajin gaggawa ga waɗanda suka tsira da ransu. Jami'an bada agaji sun ce akwai gamsassun shaidu da ke tabbatar da yadda dakarun rundunar RSF na Sudan suka azabtar da wasu mutane da ke ƙoƙarin tserewa daga yammacin Darfur da suka ƙwace ta hanyar lakaɗa musu duka sannan suka harbe su. Jami'an sun ce sun tattara waɗannan hujjoji ne ta hanyar hotunan da aka ɗauka daga sararin Subhana da kuma yadda yake a ciki bayan wasu daga cikin waɗanda al'amarin ya shafa suka bayyana. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Ikram Abdulhamid tare da 'ya'yanta uku da jikanta, wacce ta fito daga yankin Alfashar, mafaka ta ƙarshe da sojojin Sudan suka yi amfani da ita a yammacin Darfur. Shaidar da ta bayar ta tabbatar da yadda dakarun RSF suka ƙwace yankin da ke fama da matsalar sadarwa. Ta ce mayaƙan RSF sun tsaye da su a wani shingen su inda suka raba maza da mata, sannan dakarun suka zakulo wasu maza suka lakaɗa musu duka, daga bisani kuma suka harbe su a gaban idonsu, su kuma suka ba su umarnin su wuce. Kafin Ikram ta bada wannan shaida, RSF ta fitar da wata sanarwa da ke sanya alamar tambaya kan sahihancin hotuna da kuma bidiyon da ake yawo da su a kafafen sada zumunta da ke zargin mayakanta da aikata laifukan cin zarafin ɗan adam a yankin Alfashar, inda jagororinsu suka ce za su ci gaba da kare fararen hula. Ƙungiyoyin agaji da masu fafutuka sun yi gargaɗi game da yiwuwar samun kai hare-haren ramuwar gayya na ƙabilanci a yankin.
A ƙarshen makon nan ne Majalisar Dokokin Djibouti za ta kaɗa ƙuri'ar ƙarshe kan soke dokar nan da ta ƙayyade shekarun da idan mutum ya kai ba zai iya tsayawa takara ba, abin da ke zama buɗe ƙofa ga shugaban ƙasar Ismail Umar ya nemi wa'adi na shida. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza, yayin da jami'an kiwon lafiyar yankin suka ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe mutane 104, lamarin da ya sa ake zargin ɓangarorin Isra'ila da Hamas da ke rikici da juna da sabawa yarjejeniyar. Ka misali ya haɗa mana rahoto.
A wata sanarwa da rundunar sojojin Isra'ila ta fitar a Laraban nan, ta ce za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutan kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen mayar da zazzafar martani a duk lokacin da aka taɓo ta. A yammacin jiya Talata ne dai Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a Gaza, inda ta ce ta ɗauki matakin ne bayan wani hari da mayaƙan Hamas suka kai da ya kashe sojan ta ɗaya, lamarin da ake ganin zai mai da hannun agogo baya. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya jagoranci kulla yarjejeniyar, ya ce waɗannan hare-hare da Isra'ila ta kai ba sa barazana ga ita waccan yarjejeniya. Shi ma dai Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani kan rikicin na Gaza, ya ce babu wata barazana da yarjejeniyar ke fuskanta a yanzu. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU suka buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna su ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutan.
Ƙaƙƙarfar guguwar Melissa ta isa ƙasar Cuba a Larabar nan sa'o'i kalilan bayan ta yi mummunar barna a makwabciyarta Jamaica, a wani ne take zama guguwa mafi muni ta afkawa ƙasar ta yankin Caribbean. Akalla mutane 735,000 ne aka kwashe daga mahallansu a gabashin Cuba, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar, suna mai gargaɗin cewa guguwar za ta haddasa gagarumar barna. Akalla mutane 64 ne suka rasa rayukansu a birnin Rio de Janeiro bayan 'yan sanda sun kaddamar da wani samami da zaman fatattakar ƙungiyoyin tsageru kwanaki gabanin taron sauyin yanayi na COP30 da Brazil ɗin ke karɓar bakunci.